Mutane ya ɓaci bacin da suka ga hoton Elon Musk na yi wa wata mace robot kiss. Wanda hakan ya sa mutane ke tunanin da cewa shin da gaske Elon Musk ya fara kwaikwaya halittar ɗan adam yana yin robot ɗinsu? Mu shiga cikin labarin kai tsaye, me yasa ran mutane ke ɓaci ko menene wannan female robot ɗin? Sai dai wannan female robot ɗin, kamar da kuka sunanta, robot ce wanda scientists yanzu suna nan suna faman ƙirƙirar ta. Halitta ce da aka yi amfani da technology ɗin AI aka yi ta. Ba kuma wai tsana bace ta tsaya kamar gunki. Robot ɗin duk wani aikato da mace za ta yi a gida na wanke-wanke ne, shara, girki, taron mai gida idan ya dawo, duk za su iya. Bugu da ƙari ba sa tsufa, kuma sai ka zaɓi yadda kake so a yi maka su za a yi maka su, wato halitta kenan. Wannan ɗaya daga cikin robots ɗin da kamfanin Cyberlife suka ƙirƙira ne, har gwaji an mata na test a bambance tsakaninta da mace 'yar adam, amma ta cinye test ɗin. Bara ku ji daga ciki bakinta.
Could you tell us a little about yourself and what you can do, Chloe?
Bayanin ke wace ce da abin da
Of course. I'm the first personal assistant built by CyberLife.
Shi assistant ta farko.
I take care of most everyday tasks like cooking, housework, or managing your appointments, for example.
And I understand you're the first android to have passed the Turing test. Could you tell us a little more about that?
I really didn't do much. I just spoke with a few humans to see if they could tell the difference between me and a real person. It's a really interesting experience.
A taƙaice idan kai mar cajin kwana 3 za ta yi wajen wata 1 tana amfani. Kuma wasu daga cikin robots ɗin da scientists ke kira a halin yanzu zaka iya kwanciya aure da su, har password ake saka musu. Bangaren Elon Musk kuwa, wannan hoton da yake yawo na yi wa mace sumbata an yi shi da AI ne, ba na gaskiya bane, amma shi ma yayi nashi robot ɗin. Wannan shine ɗaya daga cikin robots ɗin kamfanin Elon Musk, shi ma kun ga yana aikatau a gida. Shi ma kuma duk kusan abubuwan da lissafa a bayan nan zai yi, amma shi dai bai kira nashi mace ko namiji ba. Kun gan su nan family guda. Babban abin da ya sa ran mutane ke ɓaci shine nan gaba 'yan adam za su rasa sana'a yi domin robot za su dinga yin ayyukan 'yan adam. Amma duk da haka wasu na ganin da cewa ci gaba ne. Shin kuna ganin da cewa wannan ci gaba ne ko kuma ci baya ne? Allah samu dace.